Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hello, assalamu alaikum.
Ga mu tare da Sa'ada. This is our first time meeting in real life.
Yeah.
Haɗuwar Instagram ne da sai gashi Allah ya finally yau muka haɗu. Ga mu a beautiful surrounding. How do you like background ɗin mu bai haɗu ba da Allah?
So fine.
So today we're going to talk about how to be a better English speaker. So like, sau da yawa kuna tambaya na irin how can you speak better English da sauransu. So I thought tun daga mu da Sa'ada, we're going to talk about this topic today. Let's start, okay? First, I would say practice, okay? Practice makes perfect, as we all know. Practice, practice, practice. Kuma ga tip, especially for you in secondary school, university da sauransu, take advantage of non-Hausa speakers ɗinku, na class ɗinku especially. Saboda guess what? Most likely sun iya yarensu, sun iya Turanci, sun iya broken. Hausa is like just an extra thing to them. Kun gane? Kai kuma Hausan ka kaɗai ka iya. Kana neman ka iya Turanci, kai ba za ka je ka yi Turanci ba, kai kana ga ai kana wayo ne, kana koya musu Hausa saboda so that things will be easier for you, ba dole ka zauna kana Turanci ba. Alhali it's the other way around. Kai ake wa wayo saboda this is their fourth language, kai kuma kana nan da Hausanka. Like, who is the winner here and who is not really winning? Kun gane? So practice, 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 practice. So Sa'ada?
Ina koyan, I'm learning Arabic. So, I teach in an Islamia. So like duka malaman, of course, like dukan su da yake ni, like I'm not that one learned komai, so like ƙananan yara ne, like 3, 4, 5 haka 6. So sauran malaman like sun iya, they ma communicate da Larabci tsakanin su, irin ni kaɗai ce dai
Novice ko amateur?
Duka. So sai like I was, kowa zai koyi Larabci ya san okay ana cewa hadha baqaratun, maybe hadha babun, and then hadhihi baqaratun, sorry, I made this. So that was the mistake I made. Ina koyan sai na riga cewa hadha baqaratun, hadha baqaratun. Sai like headmaster came to me and he was like, "Hadha baqaratun kuma malama?" So that was when abin ya zo min. Irin I said, instead of me to say hadhihi, to like su ya zance shi that he mu ne mutum da yake da Turanci muke da wannan abu. So they are encouraging me, yake cewa kai tun da na yi mistake na money, I'll not even do it anymore. Suke cewa no, ai koya kike yi, kaza kaza, ki ci gaba, ki menene. Ba za su min dariya ba ni dan ban iya Larabci ba, bayan su sun iya da shi. But ke yanzu mutum ko kana koya mishi, da moment yayi mistake a Turanci shikenan sai a dinga mishi dariya, ana discouraging in shi and stuff like that. So definitely you're going to be making mistakes, but then do not be embarrassed when you do.
Learn from your mistakes.
First, like it's not your first language. So dama like you can be perfect, and then you make a mistake in English, it doesn't make you duller, it doesn't make you not bright or not enlightened or any less of a human or something else. So you'll make mistakes, get ready for that. And there are people that aren't wise or intelligent that will laugh at you. Just kada ka damu da su.
Definitely. So the third point I would like to give is download a dictionary. Okay, ga waya, alhamdulillah, we're always with our phones. Download dictionaries. Ni ma like ina ga tun da nake da waya, I've always had a dictionary in my phone. Saboda like that's how you learn, that's how you develop your vocabulary, that's how you know better, that's how you know more. Haka nan kaga sabon word, ba kawai zaka sake jiki ka sake baki, ai kai baka san me aka faɗa ba shikenan. A'a, use your dictionary.
This ya tuna min like last ni ma wani video inda muka yi last, akwai wani kalman Turanci. To ni dai kawai shi ina ganin ta ban taɓa gaji an yi pronouncing ɗinta ba. Na, oh, I don't remember the word. Yana cikin ma like key points ina. So like sai na je sai nake cewa kai, let me bara dai in je in duba like dictionary. So like when I did, sai na ga that's not actually when nake tunanin ana ake pronouncing shi was not even the correct thing. So like kamar kin ce don kada kawai ka saki jiki kai ka san word, like you should check your dictionary.
Definitely, definitely. So that zaka samu more variety ma. So and the next point is
Okay, it's good to read books.
And listen to English lectures ba?
Yeah, okay, like you should listen to English lectures kamar yadda ka faɗa, and then you should read like books. That will wannan zai like ƙara maka vocabulary.
So sai zaka samu like more command of the English language. Zaka ga okay, ashe a certain sentence ga yanda ake plurals ga sunan, irin singulars ga sunan, kun gane dai? Just like reading really opens up your mind, really opens up your vocabulary, sannan kuma you're able to understand more how sentence construction works and sauransu dai. To yeah, and the last one is my last one.
Confidence.
Have confidence and believe in yourself that you can do this, okay? Just because, as Sa'ada ta ce, first za ka yi ta kwafsawa, maybe akwai wanda 'yan dukan saniya za su yi ta maka dariya da sauransu. Don't pay them any mind.
Ai kin san me ma? Wani abun ma ko da a ce like kamar ni, okay, I speak English, but then there are times da zan yi magana. Kun san, okay, Hausa like ba mu da P. Like it's always F. There are times that when I talk, like wannan Hausa accent is going to that me being Hausa like will try to manifest in me. Like something that is should be pronounced with a P, I'll try to pronounce with an F or something like that.
Definitely.
So dama definitely like wannan yeah, Hausa you speak, musamman mu kamar da Hausa kake most of the time, ba wai Turanci kake ba. Wanda suka tashi ne kamar nan Abuja ko wani Lagos, they are always speaking English.
For Lagos, eh.
So like it's okay when you're exactly when your identity zan ce ko your wanna manifest exactly manifests in your
It's okay and it's normal. Yeah, Your language, your mother tongue in English na. Kuma work on it. Kun gane, na sani like it's embarrassing a ce kana cikin yi kawai P and F ɗin nan su ta showing up dai hakan nan. It's embarrassing saboda gasken za muku dariya. Kuma irin non-Hausa speakers din suna da raina Hausawa, raina yan arewa da wannan P and F ɗin. Saboda yanzu ko kun za ku ga like Nollywood a comedy din su, show din su mai anytime za a yi including Bahaushe, to za a include din shi as wani wawa ne wanda yake da like a terrible case of the P and Fs.
Ko mai gadi.
Of course, always mai gadi ne, kuma mai gadi ma wawa, kuma mai P and F ɗin nan kaman me zan ce ne Allah, it's very annoying. So for you, in har kana ga cewa kana da wannan P and F din, you can always work on it, you can always stop it.
Yeah.
In kai like work on it, ka dinga yin turanci kana kallon kanka a madubi, kana yi, kana yi, catch yourself whenever you do wannan P and F din, sai kai ƙoƙari ka gyara, saboda like this is something that you have to do for yourself.
No. This
Nobody can do this for you, nobody can correct you. Ko waye ka samu, ko Harvard ka je, malamin lecturer ɗin Harvard ka samu ya sake koya maka yadda ake turanci, he can never correct wannan P and F ɗin for you. That's something that you have to do for yourself.
and then one, as much as it's important, like you shouldn't, as in she degrade your own mother tongue for another language.
Definitely. Definitely. Definitely, definitely. So these are our 5 points for speaking better English, inshallah. If you like this video or if you have learned something, share with your friends, tag it, share it on your stories, and just help spread this video, okay, to all the people who are struggling with English, who want to learn better English, and who just want to be like kind of, you know, better in their academics, in their just life in general. So that's all we have for this video. Till next time. But okay, wait, wait, kafin bye bye. In kuna da any ideas for topics na kuke so mu yi discussing, drop them in the comments, ko kuma ku yi sending DM to ko Sa'ada ko ni, and inshallah we'll get back to you and we might even do a video on it. So Sa'ada, do you have anything else to say?
Bye.